Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da wasu muhimman kwamitota guda shidda a wani ɓangare na faɗi tashin da yanzu haka gwamnatin suke yi na samar da ci gaba mai ɗorewa a ɓangarorin rayuwa daban-daban na wannan jiha ta Zamfara. Daga cikin waɗannan kwamitota dai har akwai kwamitin nan da zai kula da wani shiri na samar da ci gaba na kimanin shekaru 10 a wannan jiha ta Zamfara, wanda ke ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ilimi da kimiyya na jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki. Akwai kuma wani babban kwamitin da ke ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jiha, Malam Mani Malam Mummuni Masamar Mudi. Kazalika da wani kwamitin wanda shi kuma da ya kula da abin da ya shafi yaƙi da matsalar shaye-shaye da ke ƙarƙashin jagorancin uwar gidan gwamnan jiha, Hajiya Horiya Dauda Lawal. Gwamna Dauda Lawal ya dai bayyana mahimmancin da ke ga wannan aiki, musamman a ƙoƙarin da gwamnatin suke yi daga nan an samar da ci gaba mai ɗorewa a waɗannan muhimman ɓangarora na rayuwa da aka daɗe ana ƙishirarsu a wannan jiha ta Zamfara, inda ya kira ga mambobin kwamitin waɗanda ya ce an zaɓe su bisa cancanta da su yi iyayensu wajen sauke wannan nauyi da aka ɗora masu.
I would like to assure all the committees that the government will always provide needed support so that it can function effectively.
To bayan kammala kaddamar da waɗannan kwamitota ne shirin Daga Fadar Gwamnati ya keɓe mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni Masamar Mudi, wanda shine ya maganta don sauran shugabannin waɗannan kwamitota don jin ta bakinsa game da wannan aiki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya yau muna cikin farin ciki yadda tafiyar gwamnati ke sauyawa zuwa ga yanayi sabo ko yanayi na zamani. Waɗannan kwamitoci da aka rantsar da mu yau wani abu ne sabo ga jihar Zamfara. Kaga ana tsakula kwamitoci na ma'aikata na ko guda ɗayan bayan ɗaya domin ganin an ci gaba da aiwatar da su kamar da ya dace. Kamar yanzu wanda aka bani, ƙwarai da gaske kwamiti ne babba wanda zai kula duk abin da ka faɗa ɗin nan, kuma shirye muke mu ba da goyon baya mu ga wa mai girma gwamna abin da ya kaso don ci gaba jihar Zamfara kamar wanda ya zo yi, insha Allah.
Gaskiya ne. To wani tabbaci ke gare ka na ganin cewa waɗannan kwamitota da aka yi kuma da wanda kake shugabancin da duk sauran yadda za su yin aikin domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To dukkan dai waɗanda mai girma ya zaƙulo, mai girma gwamna ya zaƙulo ya sa cikin waɗannan kwamitoci, daga camomi har mambobi, sai da ya yarda da suna iya aikin nan kuma ya san muhimmancinsu. Don in ka duba combination ɗin ya haɗa da ire-irenmu da waɗanda ma suka ba aiki, amma sanin ayyukan yasa aka dawo da su cikin waɗannan kwamitoci. Muna ba da tabbacin za mu yi aikin kamar da ya dace, kuma kowane kwamiti zai yi aikin aka sa shi babu tsoro ba shakku, balle ma mai girma gwamna ce ba duk gudunmuwar da zai bayar domin aiki ya tabbata. Muna godiya.
Bangaren al'ummar jihar Zamfara ne, kira ko saƙonka zuwa gare su?
Kira na zuwa ga al'ummar jihar Zamfara, su ci gaba da duba abin da ke faruwa ga wannan gwamnati, sai su danganta ta da wancan gwamnatocin da an ka yi, za su gano cewa akwai sabon Watan abubuwa da aka zo da su daidai da sauran jihohi kamar ake can da a wasu jihohi wanda ba a yi nan. Don ka su karɓe su da zuciya guda, kuma su gane cewa muna ƙoƙari ne, mai girma gwamna Dauda Lawal yana ƙoƙarin ya daidaita gwamnatin jihar Zamfara ko kuma jihar Zamfara daidai da wasu takwarorin jihohi da suka ci gaba da haye da mu, don mu same su, mu ci musu kuma har mu yi su in Allah ya yarda.
Baya ga mataimakin gwamnan jiha, wani wanda shi ma aka ɗora ma alhakin jagorantar ɗaya daga cikin waɗannan kwamitota shine kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare na jihar Zamfara, Abdulmalik Abubakar Gajam, inda shi ma ya yi muna ƙarin haske game da ayyukan kwamitinsa da kuma ƙudurinsa na yin aiki tuƙuru don ganin sun baiwa mara kunya.
Na farko, muna godiya ga mai daraja gwamna. A tarihin jihar Zamfara mun san farkon gwamnati ne ake yin kwamitota da 'yan harkar abubuwa sun ka ɓaci, sai a fara kwamiti na gyaran ɓanna. Wannan ya nuna cewa aikin gwamnati bai tsaya ba, kullum cikin aikin gwamnati ake, kuma ana kawo tsare-tsare na ci gaba wannan jiha. Bankin Duniya suna da hanyoyi da yawa da suke tallafa ma jihohi kala-kala, musamman irin jiha ta Zamfara wadda ta samu ibtila'i na harkar tsaro, wanda ta samu 'yan gudun hijira a wurare daban-daban, wadda take da matsala a gehen wutar lantarki, take da matsala a gehen hanyoyi a cikin karkara. So wayannan kwamiti da mai daraja gwamna ya samu shugabanci, akwai kwamiti guda biyu wayanda na World Bank ne, ɗaya HOPE, ɗaya Solid Program. Shi HOPE zai mai da hankali ne akan gyara harkar ilimi na karkara da na local government. Ba a zo kawai cikin babban birni ba ana gyaran harkar ilimi, ana son a je har ƙasa, ɗanɗan da yake ƙauye wanda ma sai an tsallaka teku a gulbi a shiga garinsu, ya samu ilimi, ya samu aji mai kyau da komai, sannan kuma su samu lafiya da harkar lafiya. Sannan ga gwamnati a tabbata cewa ba a ɓanna da kuɗin al'umma. Wannan kwamiti na HOPE wannan abu guda uku ya mai da hankali a kai: a tabbata gwamnati tana aiki, ta toshe hanyoyin almundahana, sannan kuma ta gyara ilimi a karkara, ta gyara kiwon lahiya a karkara. Na biyun kuma saboda 'yan gudun hijira, da samar da gidaje na 'yan gudun hijira da hanyoyi a garuruwa, da tabbata cewa garuruwan da aka samu tsaro a mai da wannan al'umma zuwa garuruwansu, kuma a tabbata an masu hanya, an ba su ruwan sha, an ba su makaranta, an ba su ilimi, an ba su kiwon lafiya. Wayannan su ne committees guda biyu da Allah Sarki ya nufa mai daraja gwamna ya sa ni in shugabanta. To, za mu ji tsoron Allah, mu roƙe shi ya riko da hannunmu, sannan mu sani cewa shi shugabanci ɗan lokaci ne. Kamar gobe ko shekara 8 muka yi, za a yi waye gari ba ni ba ne nan tsaye, wani ne da Allah mara sarki ya zaɓa kuma daban zai tsaya nan wurin. Idan muka ƙudurta wannan cikin zuciyarmu, insha Allah za mu yi gwargwadon jin tsoron Allah, mu tabbata cewa al'ummar jihar Zamfara da suka fitar da mu kunya a zaɓen da ya gabata, mu ma mu fitar da su kunya akan ta'amuli da dukiyoyinsu da tabbata cewa an masu daidai, saboda shine tarbiyyar da mai daraja gwamna ya aza mu akanta. To, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Al'ummar jihar Zamfara, idan muka canza halayenmu, muka juya, muka bi Allah, muka yi gaskiya, muka riƙe amana, to Allah Maɗaukakin Sarki zai canza muna mu ma halayen da muke ciki. Sannan mu ci gaba da addu'a ga shugabanni, ba shugabanni ɗaya ba, mu ci gaba da addu'a ga 'yan uwanmu da maƙwabtanmu. Wannan shi zai riƙe muna al'ummanmu, shi zai sa mu samu kwanciyar hankali, shi zai sa mu samu zaman lafiya, kuma shi zai sa wa'annan ƙudurori da manufofi na mai daraja gwamna a waye gari sun inganta, kuma al'ummar jihar Zamfara na karkara da birni duka su more su.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To, fatar mu Allah ya taimaki waɗannan shugabanni da mambobin kwamitotan su iya sauke nauyin da aka ɗora masu yadda ya kamata. Kwalliya ta biya kuɗin sabulunta. To, har yanzu dai muna fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a wannan mako da ya shige ne gwamna Dauda Lawal ya hannunta wata mota sabuwa kar ƙirar bus ga ƙungiyar tsohin manyan sakatarora ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda wani ɓangare ne na alƙawalin da gwamnan ya yi wa wannan ƙungiya a kwanakin baya a wani taro da ta gudanar a nan Gusau, inda kuma gwamnan ya ziyarci ko kuma halarci wannan taro.
Gwamnan ya dai hannunta makullin wannan mota ga shugaban wannan ƙungiya, wanda kuma shine tsohon shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Malam Bello Umar Karakai, a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau. A jawabinsa, Gwamna Dauda Lawal ya jaddada mahimmancin da ke ga wannan ƙungiya, inda ya ce gwamnatin jihar Zamfara za ta ci gaba da amfani da kyawawan tsare-tsare da shawarwari na wannan ƙungiya, la'akari da irin ƙwarewa da ilimi da Allah ya fuwace ma waɗannan mambobi, domin amfani da su a faɗi tashin da take na ganin an saita al'amura a wannan jiha ta Zamfara.
So alhamdulillah, today I'm fulfilling that promise and shortly.
A jawabinsa jim kaɗan bayan karɓar makullin wannan mota, shugaban ƙungiyar manyan sakatarorin ta jihar Zamfara da suka yi murabus, Alhaji Bello Umar Karakai MNI, ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa cika wannan alkawali da ya yi, tare kuma da yaba masa bisa hankoronsa na ciyar da jihar Zamfara gaba cikin hanzari, yana mai bashi tabbacin ci gaba da samun haɗin kai da goyon bayan 'ya'yan ƙungiyar a ƙoƙarin da yake na ganin ya ciyar da jihar nan gaba.
Na farko dai muna godiya ga mai daraja gwamnati da wannan cika alkawari da ya yi, don so da yawa akan yi wa mutane alkawulace inda aka fito ya kasance abun nan shiru. To wannan alkawari an yi shi kuma an cika, kuma gashi nan kowa ya gani. Saboda haka ina tabbatar ma mutanen Zamfara State cewa lallai shi mai daraja gwamna mai cika alkawari ne. In ya alkawari, insha Allah zai cika, don mu an yi mana kuma an cika.
An kai ne wannan ƙungiya ta buƙatar tana ayyukan tawaɗin tun daga tallafa wa mara lafiya da sauran abubuwa. Wani ƙwarin gwiwa wannan mota za ta baka gudanar da al'amuran na yau da kullum?
Ai shi harka transport, ai kusan babu wani abu da za a yi wuri guda sai an riƙa yi ana motsa, saboda yanzu kaga da motoci muka shigo muka zo nan. Saboda haka idan akwai dalilin da zai sa mu je wani wuri, kuma ga mota wadda za mu yi amfani da ita gabatar da ayyukan.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To daga fadar gwamnatin jihar Zamfara, bari shirin ya leƙa gidan yarin Gusau, inda a wannan makon da shige ne Gwamna Dauda Lawal ya kai wata ziyarar aiki a wannan gidan yari, inda a lokacin ziyarar ne gwamnan ya yi afuwa ga 'yan fursuna kimanin 31. Ga yadda wannan ziyara ta kaya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda ke tare da rakiyar wasu mambobin majalisar dattawa ta jihar Zamfara da wasu manyan kusoshin gwamnati, ya dai kai ziyara a gidan gyara halin na Gusau domin tantance halin da mazauna gidan suke ciki da manufar yin abun da ya kamata. Waɗannan dai na daga cikin mazauna gidan kason 31 da Allah ya tarfawa garin su nono sanadiyar zuwan gwamnan, kasancewar ya yi musu afuwa, zaman su a wannan gida ya zo ƙarshe.
Surajo Garba, Filin Magajiya, nan Gusau. Natural offense, natural offense, natural offense, natural offense. Shekara 5, 4. Na ji daɗi kuma ina farin ciki, na gode. Ubangiji Allah ka sa zaɓe na gaba mu goya mai baya da mu da 'yan jihar Zamfara local government ɗinmu ya koma. Kuma Ubangiji Allah, kuma mun ɗauka. Insha Allah mun ɗauka, mun gode. Allah ka sa a gama lahiya. Mutum na gari mai kirki. Insha Allah.
Sunana Shafi'u Abdullahi Tsafe, wanda aka yi sani da suna Sanata. Dalilin shigowa ta nan, ni dai ban taɓa laifi ba, asali ma ban ma taɓa zuwa ko gurin 'yan sanda ba. Kaddara ce ta ɗan gitta min tsakanina da mahaifan yarinya ta, muka samu matsala da su, sai suka kawo ni ga 'yan sanda, suka ce ina son ɓata masu yarinya, idan kuma auren ta zai in turo an aure ta. To sai Allah dai bai nuha ba, kuma sai gashi na tsinci kaina a nan. Shekara ta 2 yanzu, wata 24. An yanke mu hukunci wata 30.
Yanzu haka ina jiran wata 6 sai mai girma gwamna yanzu ya zo ya min amnesty, ya min afuwa, ya yafe min. Gaskiya ina ji a rayuwata ɗaya duniya kamar yanzu aka haife ni. Ko na yi farin ciki sosai, na ji daɗi. Yanzu zan koma cikin uwayena da ƙannena da yayyena da 'yan uwa, abokan arziki, kuma na tuba ga Ubangiji bisa abin da na aikata, da yardar Allah ba zan ƙara aikata makamancin ko da wani irin laifi ba ne wanda ya saɓa ma Ubangiji.
Kwamishinan Shari'a na jihar Zamfara kuma babban lauyan gwamnati Abdulaziz Sani SAN ya ce an zaƙulo waɗanda aka yi wa afuwan ne bayan tantance irin laifukan da suka yi, yadda da dama daga cikinsu suna gab da kammala wa'adin da aka ɗibar masu. A yanke musu hukunci ne kan aikata ƙananan laifuka da kuma basussuka.
People accused of banditry, terrorism and the likes are not included in this category.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya bayyana cewar wannan shine kashi na farko na wannan shiri na yin afuwa ga mazauna gidan kason, ya ba da tabbacin cewar ƙarin mazauna gidan kason za su amfana da wannan karamci nan gaba kaɗan. Ya yi kira ga waɗanda aka yi afuwan da su saka wannan karamci ta hanyar kasancewa mutane na gari da kuma kaucewa duk wani abu da zai zama sanadiyar ƙara mai da su ruwa.
Saboda waɗanda ke wannan wuri su fahimci babban dalilin da ya kawo mu wannan wuri a yau ranar Juma'a, wadda yake rana ce mai albarka. Na farko, a matsayina na gwamna, na zo in duba yadda wurin nan yake. Na samu ƙorafe-ƙorafe da yawa na yadda kuke kwana da maganar kiwon lafiyar ku da makamantansu, wanda insha Allah na zo da kwamishinoni na wanda za su taimaka min su bani shawara kan menene ya kamata mu yi don a gyara wannan wuri. Wannan wuri ba wai an kawo ku don a ci mutuncin ku ne, a'a, an kawo ku ne don a tarbiyyantar da ku bisa ga irin matsalar da ku samu kanku na rayuwa, wanda shi ne zai zama sanadi na hana ku aikata abubuwan da kuka yi har ya kawo ku wannan wuri. Dukkan mu 'yan adam ne, kowa Allah zai iya jarabtar shi da wani abu, ba wanda ya fi ƙarfin wannan. To in ka zo nan, ba kuma wai ka zo ne ka ƙara kangarewa ba, a'a, ka zo ne don a nuna maka laifin da ka yi, ya zamanto cewa kuma wani hanyoyi ne za a bi a tabbatar da cewa an hora ka kuma ka yi nadama. Saboda haka shi yasa yau ɗin na wannan rana akwai mutum 31 daga cikin ku wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bani dama na in yafe muku. Na sa hannu wannan takarda yau, da ikon Allah ku 31 ɗin nan za a sake ku don ku je ku sami iyali. Sannan dukanku, kowannen ku zan ba shi 50,000 wanda zai shiga mota don ku je ku sadu da iyalinku da 'yan uwanku da masoyanku baki ɗaya. Allah ya tsare mu da miyagun ƙaddarori, kuma da Allah ku ja ma kanku kunne na rayuwa. Wannan fa tsananin da kuka shiga na nan duniya ne. To ina kuma aka je lahira? Saboda haka ina ƙara kira gare ku da ku zama mutanen da al'umma za su yi alfahari. Kada ku bari ana amfani da ku wajen cutata ma wani ko kashe wani ko duk abubuwan da bai kamata ba na rayuwa, wanda shi kanshi Ubangijin da halicce mu ya hana mu yi su. Haka ina ƙara kira gare ku, in kun koma gida, da Allah wannan abun da ya faru da ku ya zama darasi. Wa'annan ku ne na farko da muka yafe ma. Nan gaba kaɗan zan sa a bincika Da yawa mutanen nan wanda suke da ko bashi ne ake bin su, wani abubuwa da bai taka kara ya karya ba, duka zan sa a sake su. Haka Allah ya ci gaba da ba mu nasara, kuma a koda yaushe mu sa Zamfara cikin addu'a na irin halin da muke ciki na rashin tsaro. In muka ci da addu'a, na imani Allah Gafur Rahim ne, zai yafe mana kuma zai shiga cikin al'amarin namu. Allah ya ba mu sa'a.
Tun farko a jawabinsa na maraba, shugaban hukumar kula da gidajen kaso ta jihar Zamfara, Ibrahim Shehu, ya jinjina wa gwamnan bisa wannan ziyara da ya bayyana a matsayin abin ƙarfafa gwiwa matuƙa. To sai dai ya miƙa ƙoƙon baran hukumar ga gwamnatin jihar Zamfara kan wasu matsaloli da yanzu haka ke ci ma wannan hukuma tuwo a ƙwarya a jihar Zamfara. A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya zagaya a sassa daban-daban na wannan gida don gani wa idonsa halin da yake ciki, inda kuma nan take ya baiwa kwamishinonin da lamarin ya shafa umarnin yin bita da kuma tantance dukkanin ƙalubalen da gidan kason yanzu haka ke fuskanta da manufar kawo musu ɗauki.
Kamar yadda kuka gani, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya baiwa wannan ɗan gidan gyara hali naira 50,000 domin ya yi amfani da shi ya je gidan shi don ya yi amfani da shi ya magance lalurorin shi. Sannan ga wani nan shi ma ya ansa naira 50,000 da mai girma gwamna ya bashi domin ya yi amfani da shi ya kuɗin moto kuma ya magance wasu lalurorin shi. Yana ɗaya daga cikin wanda aka sallama a daidai wannan lokaci. The next inmate, please, you come forward. Please. Thank you very much, Your Excellency. Awal Salisu, please come forward. The next person, please. Dauda Sani. Dauda Sani. Masha Allah. Masha Allah. The next person, please. The next inmate. The next inmate, please.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mu yi murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Gode.